Hausawa suka ce da mai rai ake rikicin duniya, wato ana ci gaba da fafata yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Ana ci gaba da ƙulla makirce-makirce a bayan fage masu cike da ban mamaki da ban al'ajabi a wannan yaƙi, wanda kusan kullum shi ne ƙoƙarinmu mu zaƙulo muku su kuma mu bayyana muku halin da ake ciki. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo ku ji sababbin makirce-makircen da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suke ta plotting ta ƙarƙashin ƙasa, wanda suke neman nasara ko ta halin ƙaƙa. Da alamu wannan karon a ragarsu ta kama manya-manyan kifaye. A gaskiya tana ci gaba da bayyana game da adadin mutanen da ake ci gaba da hallaka ma ƙasar Amurka. A labari dai ya fito daga bakin ɗan gwagwarmaya Ethan Levins cewa asali abin da ƙasar Amurka ta rasa a waɗannan 'yan kwanaki da yaƙi ya intensify, ya zafi, aƙalla ta rasa sojoji wai 19, 580 sun raunata. Wannan shi ne wai iya abin da ake tunanin cewa ya faru da sojoji, amma ya yi ƙoƙari ai da ya ce guda 19, wanda su adadin abin da ƙasar Amurka take bayyana ma ƙwaya uku suke cewa sojoji 100, amma abin da ya bayyana shi a nashi ɓangare ya ce gaskiyar magana sojojin za su kai guda 19, sojoji kuma da aka raunata za su kai guda 580. Ya kamanta gaskiya, ya yi ƙoƙari duk da kasancewarsa ɗan ƙasar Amurka, ya faɗi gaskiya a wannan gefe. Ƙasar Iran na ci gaba da mai da martani na hari da aka kai mata karo na 10 a wannan rana, wanda ta ci gaba da kai hare-hare a sansanin sojojin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya, wato hare-hare masu zafi sosai. Na ga Iran ta harba wani makami mai kama da Oreshnik, irin yanayin yadda Oreshnik yake tafiya a sararin samaniya, wanda aka ce babu wani air defense system da ya intercepting ɗin shi, ya je ya sauka a ƙasar Jordan hallau dai. Wato Jordan dai tana nan tana ci gaba da fuskantar uƙuba daga ƙasar Iran. Haka zalika game da harin da ƙasar Amurka ta kai, sabon hari wanda ta kai a nuclear power plant ɗin ƙasar Iran Darkhovin, wanda sabon nukiliya ne ana ƙoƙarin gina shi ne ma ƙasar Amurka ta je ta kai hari, wanda a wannan lamari bai ma ƙasar Iran daɗi ba. To ƙasar Iran ta yi martani a kan kamfanin Amazon. Kamar yadda dama tun a baya Iran ta yi ma martani da cewa fa duk wani abu da yake mallakin ƙasar Amurka ne, kamfanoni dai na 'yan ƙasar Amurka, duk wani kamfani da kuka sani irin su Amazon ɗin, irin su Google, irin su waye, duk wani abu makamancin haka suna ɗaya daga cikin list ɗin abubuwan da za ta rinƙa kai ma hari. Har ma a wani bidiyo na bayyana muku wasu gine-ginen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, guda ɗaya a ƙasar Saudi Arabia, guda ɗaya, guda biyu a cikin ƙasar Lebanon ne ko Oman, su ma duk suna cikin target. To a wannan dai karo a yau ƙasar Iran ta fara da kamfanin Amazon, ta kai hari kamfanin Amazon a matsayin ramuwar gayya kan harin da aka kai nuclear power plant Darkhovin, wanda wannan hari na bayyana muku ya yi matuƙar yi ma ƙasar Iran zafi. To ta mai da martani a wannan gurare. Tana kuma kan ci gaba da mai da martani a ƙasashe na Larabawa da suke Gabas ta Tsakiya, musamman waɗanda suke da sansanin sojin ƙasar Amurka. A ɓangaren da nake so in ce muku komar Yahudu da Amurka ta kama babban kifi shine, wato sun fara amfani da wani strategy na yi ma ƙasar Iran wata gagarumar illa. Gagarumar illar da suke so su yi shine sun fara tsama shugabannin ƙasashen da ƙasar Iran take da mayaƙa a ciki, suna kiransu ƙasar Amurka, ko dai barazana ake musu ko kuma ta son ransu sun yadda za su amince su taimaki ƙasar Amurka ne. Farko sun fara kiran shugaban ƙasar Iraki, yanzu kuma sun nemi shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun da kuma Ahmad al-Shara, shugaban ƙasar Syria. Wato gabaki ɗaya waɗannan shugabannin ƙasashe, ƙasar Iran tana da mayaƙa sosai a cikin ƙasashensu, amma yanzu kusan in ce sun amince za su ma Yahudu da Amurka aiki. Babu wanda ya fi ban mamaki a ciki kamar shugaban ƙasar Lebanon, wato Joseph Aoun kenan, wanda a yanzu kusan yaƙin dai Iran a cikin ƙasarsa ne ya fi zafafa, wanda aka ji ƙasar Iran ma ta ƙi yadda wasu sharuɗa na sulhu su cika har sai an yi including ɗin ƙasar Lebanon a ciki, bisa hare-haren da ƙasar Yahudu take kaiwa a cikin ƙasar, tana rusa gidaje da dai abubuwa masu matuƙar muhimmanci. A farko da sun fara da Ahmad al-Sharra ne, wanda suka nemi su yi amfani da shi wurin ya kawo musu ƙarshen dakarun Hezbollah da ke ƙasar Lebanon, wanda ya ɗan bijire ya nuna kamar hakan ba zai yiwu ba, bai amince da wannan yarjejeniya ba. To yanzu shi kanshi shugaban ƙasar Lebanon ɗin da shi za a yi amfani.
Akwai shirin da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suke yi yanzu haka akan ƙasar Iran na ƙara yin Joint Task Mission. Idan ƙasar Amurka a wannan hare-hare da take ci gaba da kaiwa bata yi nasara ba, to za a ƙara samun wata haɗaka ta soja, a je a kai hari mai ƙarfin ƙarfi akan ƙasar Iran, karo na uku za a ce kenan, tunda yanzu ana karo na biyu, wanda aka ce ashe ta ƙarƙashin ƙasa har an yi passing ɗin wannan a ƙorafi a majalisar ƙasar Amurka. Za a yi haɗaka na military, na intelligence, na abubuwa dai da ba a taɓa yi ba a tarihi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. A harin da ake so a kai akan ƙasar Iran, za a yi amfani da haɗaka ta soja sosai da sosai, wanda aka ce ƙuri'u guda 10 ne suka dakatar da abin, ba a kai ga kammala shi ba akan yarjejeniyar da ake shirin ƙullawa tsakanin sojin ƙasar Amurka da sojin ƙasar Iran. A maganar da ake yi, ƙasar Lebanon, ƙasar Yahudu tana so ta yi withdrawing ɗin sojojinta da wasu abubuwa na yaƙi tsakanin a cikin ƙasar Lebanon, ta zo ta tattara hankali, su haɗa ƙarfi da ƙarfi, su tunkari ƙasar Iran su murƙushe ta. Yanzu abin da aka fara yi shine an gayyaci shi Joseph Aoun ɗin nan, yanzu ya yarda zai yi ma ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka aiki. Ƙauyaku na gefe-gefe da ƙasar Yahudu ta kama, yanzu za ta ba da ajiyar su ne wa shugaban ƙasar Lebanon. Yanzu za a ba wa sojojin ƙasar Lebanon dama su shiga cikin wannan ƙauyaku su yi taking over. Amma bisa sharaɗin fa, duk da suna cikin wannan ƙauyaku sun yi taking over, kamar suna yi ma ƙasar Yahudu gadi ne kada a sojojin Hezbollah su yi taking over. To amma fa idan aka ga motsi ko threat daga wannan ƙauyaku, duk da akwai sojojin Lebanon, za fa a kawo musu hari. Jama'a, ban san ko kun fahimci wannan tsagwaron tsaban miƙa wuya ba. Sun zama kamar yaransa dai, ina jin in kun gane yaƙin. Mutane fa da yawa ba su fahimci da ake yaƙin nan tsakanin Amurka da Yahudu da Iran ba, a duk da kuna jin ana matuƙar ɗauki ba daɗi a Lebanon ba. Mutane ba su san fa cewa fa banda sojojin ƙasar Lebanon ake wannan yaƙin ba. Duk wannan uba uban ɗauki ba daɗin da ake yi, sojan Lebanon bai da hurumi ya harba bullet ƙwaya ɗaya da sunan yana taya Hezbollah yaƙi ko zai yaƙi ƙasar Yahudu. Ban sani ba ko mutane sun fahimci wannan. Na san wasu ba su gane kan wannan labarin ba fa haka. Maganar da ake muku, duk yaƙin da kuka ji ana yi yanzu haka, ana ɗauki ba daɗi a Lebanon da Hezbollah da Yahudu. Ana kuma kai hari babban birnin ƙasar Lebanon, ana rusa gidaje da ma'aikatu da waye-waye. Ba fa da sojojin Lebanon ake faɗan ba. Su ‘'yan ba ruwana ne, su ba su da hurumin shiga wannan yaƙi. Da dakarun Hezbollah ake wannan faɗan. Saboda ita kanta asalin Lebanon ɗin ma, ɗaukan nauyinta da biyan sojojinta albashi ya dogara da taimakon ƙasar Amurka ne. Kun ga kenan dama tun farko ita ƙasar an kassara ta, an miƙa ragamar tattalin arzikinta da komai zuwa hannun Amurka. Waɗanda suke resisting a cikin ƙasar su ne Hezbollah, wanda su kuma ƙasar Iran ce take ɗaukar nauyinsu. To wai yanzu ne ba su shiga yaƙi ba a madadin abin da Yahudu ta musu na kafa buffer zone, na shiga cikin ƙasarsa ta ƙara wani abu da ake kira yellow line. Misali, kuna faɗa da mutum, sai ya ce ai daga bodarka zuwa cikin ƙasarsa abu ne mai sauƙi ka kai mai farmaki. Sai ya zo ya shaci 1/3 na dajin ƙasar ka, ya zo ya ja layi, ya kafa sojojin shi da kayan yaƙi, ya ce sai dai a yi yaƙi a nan, duk abin da zai faru abin ba zai tsallaka ƙasarsa ba, sai dai a yi yaƙi a wannan guri. Halin fa da ake ciki kenan yanzu, ƙasar Yahudu ta yi wannan buffer zone ɗin a cikin ƙasar Lebanon. Yanzu tana cikin ƙasar Lebanon ne tsundum da sojoji. Ta rinƙa kai wannan hare-hare yana shafan fararen hula da ma sojojin ƙasar Lebanon ɗin ana kashe su, amma duk bai zama dalili na ƙasar Lebanon ta yi amfani da soja ta mai da martani wa ƙasar Yahudu ba. Yanzu ne da aka zo aka ƙulla wani yarjejeniyar bayan Joseph Aoun ya je ya samu shugaban ƙasar Amurka, aka zo aka sa shi wannan aiki. Yanzu kuma ƙasar da ta fatattaka ƙasarsa su zai ma aiki bisa sharaɗi. Sharaɗin ma shine kamar riƙo za su ba shi na wasu ƙauyuku da suka ƙwace, ya ci gaba da taking over kan Hezbollah su ƙwace waɗannan ƙauyuku, amma Hezbollah suka zo cikin ƙauyukun suka yi wani threat wa Yahudu ko sojojinsu, za fa a kawo hari. Ikon Allah kenan. Malam, an bakka a baya in baka san abubuwan da suke faruwa ba a faɗin duniya. Akwai rainin hankali da rashin mutunci da ake ƙullawa iri-iri. Kai in ka ji wasu abubuwan da ake shirya ma ƙasashen Larabawa da yadda ake so a mai da su, sai ka ji kamar ka ɗora hannu a ka fasa ihu. To fa ina faɗa muku kaɗan daga cikin yadda ake so su ƙasashen Larabawan su rayu kenan. Kawai su zama yaran wa'incan, aiki suke sa su, aiki suke musu, su cuce ka, su cuci 'yan ƙasar ka, kai ne ma za ka taimake su cimma waɗannan muradan. Kamar yadda kuka ga yanzu duk raga-raga da ake da Gabas Tsakiya da sansanin sojin ƙasar Amurka da Larabawan suka ba da da hannunsu, da shi ake janyo musu wannan destruction ɗin. To shi ne kwatankwacin yanzu abin da ke faruwa a Lebanon. Ai ya ma ishe ka dalili. Yanzu kun dai ji su fa duk bala'in da kuka ga ana yi da Gabas Tsakiya, da taimakon 'yan yankin ake nasara.
In babu taimakon 'yan yankin, ba abin da zai iya faruwa, ba wanda ya isa ya rena masa hankali. To yanzu maganar da nake muku, kun ga shugaban ƙasar Iraki ya je sun siye shi, na Lebanon sun siye shi, na Syria sun siye shi. Yanzu gabaki ɗaya wannan abin da yake faruwa, yanzu ƙasar Amurka ta amince za ta ƙarfafi sojin ƙasar Lebanon su taking over ɗin country, su erasing ɗin dakarun Hezbollah. Wato yanzu za a haɗa faɗan cikin gida kenan, 'yar uban nan. Lallai Gabas Tsakiya tana cikin wani mawuyacin hali, mutanen nan makirai ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa a ƙasar Lebanon. Sai kuma magana ta gaba, maganar tambaya da ake yawan yi, wai me yasa ƙasar Iran gashi yanzu ana yaƙi tsakaninta da Amurka, asali dalilin yaƙin na Yahudu ne, amma yanzu ƙasar Iran ba ta kai hari ƙasar Yahudu, sai dai tana kai hari ƙasashen Larabawa? Kai hari ƙasashen Larabawa wannan amsa ce mai sauƙi. Already a sansanin sojojin ƙasar Amurka ne dalilin da yasa ake kai hari. Amma me yasa ƙasar Iran ba ta kai hari ƙasar Yahudu a yanzu? Professor Marandi ya yi bayani filla-filla, kuma na gamsu da bayanansa. Ashe suna da wani ɗan strategy ne wanda suna jira wannan strategy ɗin idan bai aiki ba sai su afka ma ƙasar Yahudu. Duk da dai ita ƙasar Yahudu a halin da ake ciki a yanzu fa, a wannan sabon yaƙin da aka dawo ana yi, ta ƙi yadda ta yi involving ko sau ɗaya a cikin yaƙin, ko amfani da jirgi, ko amfani da drones, ko amfani da wani nau'in makami. Kwata-kwata ba ta yadda yanzu ta yi wani abu da zai zamana cewa hari ne daga gare ta ta kawo ma ƙasar Iran ba. Yanzu ta ƙyale ƙasar Amurka, ita kaɗai ce take yi mata faɗa. Sojojin Amurka da dukiyar Amurka da su ake amfani. Amma dalilin da ya sa wai ba wai don kuma bata tsoma bakin ba ne Iran ya sa ba su kai mata hari ba. Yanzu haka maganar da Iran take yi shine ai zaɓe ya kusa, saura ɗan ƙalilan, ina jin 'yan watanni ne a yi zaɓe a ƙasar Yahudu, wanda abin da ƙasar Yahudu a Iran ta samu information akan zaɓen nan, ba a son wannan mutumin ya koma kan mulki, Prime Minister ƙasar Yahudu, wanda shi kuma yanzu yana ta neman hanya da zai ci gaba da faɗaɗa yaƙi, ya neman ma kansa wata mafita a cikin yaƙin domin ya ƙara komawa kan kujerar mulkinsa. Sai ƙasar Iran ta ƙi yadda ta yi involving da shi akan duk wani abu da zai sa ta yaƙi da shi, ta ƙara masa farin jini akan gurin masu tsantsar ƙiyayya da ƙasar Iran, domin su tallafa masa ya zarce akan mulki da sunan zai ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, zai kawo ƙarshen nuclear program ɗinta. Mafi akasari in kuka ji yana ta magana za mu hana su mallakar nuclear program, za su hana su kaza kaza, duk kamfe yake ma kanshi. Yana so ya nuna ma ƙasar Yahudu cewa fa har yau shi ne candidate, shi ne nan ya fi kowa cancantan yaƙar dukkan wani maƙiyin al'ummar ƙasarsa. Amma fa internal a cikin ƙasar akwai matsaltsalu da yawa a kan shi, kowa ya sani akwai shari'a ma da ake mai, ana ta zuwa kotu. Wannan yaƙe-yaƙen ne yasa aka yi ta postponing ɗin abubuwa. To ƙasar Iran ta ce ta ƙi yadda ta direct war da shi ne saboda kada ta ba shi wata dama ko gaɓa da zai ci gaba da yin kamfe da yaƙin da yake da ita. Amma duk da haka ba, da a ce wai daga ɓangaren ƙasar Yahudu za su yi kuskuren kawo ma ƙasar Iran hari, ko da da drones ne ko wani makamancin haka, to su ma fa they are involved. Kamar yadda kuka ga ana farmakan ƙasashen Larabawa, su ma haka za ku ga yanzu an ci gaba da kai masa hari. Amma wai ƙasar Iran yanzu ba za ta kai hari ba har sai wannan zaɓe ya kammala, wanda wannan shine abin da Professor Sayyid Muhammad Marandi ya faɗi game da dalilin da ya sa ba sa kai ma ƙasar Yahudu farmaki. To jama'a, a taƙaice wannan shine abin da na zo muku da shi game da halin da ake ciki game da sarƙaƙiya da makirce-makirce da ake ci gaba da ƙullawa wannan yaƙi, da kuma yadda yaƙi yake ci gaba da faɗaɗa. Ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ci gaba da samun sahihan labarai da kuma halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.